Da haka yan uwa ku gane, ba wata hanya sai guda ɗaya ta musulunci: Qur'ani, hadisin manzon Allah, maganin sahabbai da tabi'ai, ko kuma bid'a da shirka da sauran ayyuka na shirka. Ko kana wancan ko kana wancan, amma ba za ka ce ba kai kana tsakiya, kai ba dan sunna ba ne, kai ba dan bid'a ba ne ba. Sa'ilan nan ne ka zama cikakken dan bid'a. Dan ka korewa kanka sunna, korewa kanka sunna ya mai da kai cikin me? Bid'a. Dan dole ka yadda ko kai dan sunna ne ko kai dan bid'a ne, ba wani kwane-kwane, ba wasu kiya. Kana sunna shikenan, baka tare da bid'a, baka tare da yan bid'a. Za ka yi musu wa'azi, za ka yi musu nasiha, za ka ja hankalinsu, za ka yi musu muwalati gwargwadon yadda ayoyi da hadisan manzo Allah suka shirya da kai. Dan duk bid'a su sun sha bamban da sauran kafirai na kiri da musu, musamman kuma yan bid'a wanda suke karkasuwa kashi-kashi. Don cikin yan bid'a kila kashi 5 cikin 100 in sun yawa su kai 10 su ne wanda zaka ce a aƙidarsu sun san wannan abin bid'a ne amma suka kafe a kai suna yi. Sauran 80 zuwa 90 cikin 100 zaka samu jan su ake yi. Zikiri aka ba su da hailala da istighfari a matsayin ababai da Qur'ani da hadisi sau koyar, amma an ba su lafuzza ba na annabi ba, kuma ana koya musu suna yi a wani tsari da ba na annabi ba, amma a aƙidarsu su suna neman kusancin Allah ne. Kaga waɗannan ba abokanan faɗanka ba ne ba. Menene aikinka tsakaninka da su, ya zaka ka fahimtar da su? Amma wancan wanda ya kangare ya kangare ya kangare, to shine sai ka buɗe masa wuta in ta kama. Shi ma in kaga akwai maslaha ta da'awa, ba wai kawai ana buɗe wuta ba ne dan a more. Ayoyi ne suke nuna gashi ya dace kai, ayoyi kuma su nuna bai dace kai ba, gwargwadon yadda ka fahimci fiqihun da'awa.